Wannan suratul buruji kenan, wadda makiya ce, tana da ayoyi 22. Ta fara da Bismillahir rahmanir rahim. Wa sama'i zatul buruj. Ubangiji tabaraka wal yawmil maw'ud, da kuma rana wadda take abin alƙarwatanwa, ita ce rana alƙiyama. Wa shahidin wa mashhud, wa shahidin, da kuma mai shaida. Shi nan malam ya ce ita ce yawmul juma'ati, ita ce ranar juma'a kenan, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisin Turmuzi. Duk da dai cewa malaman tafsiri sun yi saɓani akan wa shahidin wa mashhudin da maganganu da yawa. Daga cikin wasu malaman tafsiri akwai wanda suka tafi akan cewa a shahidu ma'ana yawmu tarwiyati kenan, ranar tarwiya, ranar da alhazai suke fita ranar Mina. Shi kuma mashhud suka ce rana Arfa kenan. Wasu kuma suka ce a'a, shi a shahidu wato ana nufin shugaba sallallahu alaihi wasallama, wanda da shi Ubangiji ya rantsuwa, saboda can aya da take cewa fa kaifa iza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin wa ji'ina bika ala haula'i shahida. Sai suka ce to shahidu din shugaba sallallahu alaihi wasallama, shi kuma mashhudu din wato su ne al'umma annabi. Wasu kuma daga ji suka ce ashahidu, abin da ake nufi ashahidu din annabawa kenan, su kuma mashhudu wato al'ummatan su annabawan kenan. To duk wannan aqwali ne wanda dukkanin su malaman tafsiri sun yi magana a kansu. Na'am, qutila ashabul ukhdud, haƙiƙa an tsinewa ma'abota ukhdud, ma'ana ma'abota wato ramin nan na gwalalo, wanda kamar yadda aka sani shi wani sarki ne wanda aka yi wato can zamani da baya kafin bayyana shugaba sallallahu alaihi wasallama, bayan wucewa annabi Isa, wanda kisar dai tana da tsayi, wanda a takaitaje abin da suka yi wuta suka hura, suka hura a ƙasa, suka yi rami suka hura wuta. Idan mutum ya zo ya ce ya yi imani da Allah, yana kan imani da Allah, to sai su jefa shi cikin wannan wutar. Idan ko mutum ya ce ya kafircewa Allah, to sai su ƙyale shi. Haka wannan sarkin ya sa aka yi ta yi, aka yi wa mutane wannan azabar. To Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kamar yadda su malamai suka faɗa, sai Allah ya musu wani abu. Idan mutum ya zo ya ce yayi imani da Allah, suka tura shi cikin wutan nan, to kafin ya ƙarasa cikin wutan sai Allah sai ya ɗauke ransa. Kaga ba zai san ma me ake ba kenan. To haka suka dinga. Shi ne aka ce wata mace ta zo da goyonta da yaronta, ta goya shi, ta zo ta tsaya ta dubi wutan nan, ta ga irin bala'in da za ta shiga. Kawai sai an ce sai wannan ɗan sai ya magana, sai yake cewa babar tasa, ki yadda ɗin a jefa ki, kada ki kafircewa Allah. To kuma ɗin ku haka aka yi ɗin, bata kafirce ɗin kuma suka danna ta cikin wutar. To shine nan ake zancen su a nan wajen. Aka ce Ubangiji tabaraka wa ta'ala haƙiƙa ya tsine wa su ma'abota wannan rami na gwalolo. Na'am.
النار ذات الوقود.
Yake cewa wato shi ita ce wuta wadda take zatul wuqud, ma'abociyar hurawa.
إذ هم عليها قعود.
A yayin da su wayannan ashabul ukhdud din suka zamo wato qu'ud, suna zazzauni a gefenta, a ita gefen wannan gwalolo din, kan cewa duk wanda ya kafircewa Allah sai su bar shi, wanda kuma ya zama ya imani da Allah sai su jefa shi cikinta. Na'am.
وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود.
Alhalin su wato mahadarta ne a bisa abin da suke aikatawa ga muminai wanda suka gazgata Ubangiji ta hanyar azabtar da su. Na'am.
وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد.
Kuma duk wannan wato yana daga cikin hikima a cikin kawo labarin wa'annan, wato don tsoratar da su kafaran Maka, kafaran Ƙuraishawa. Yawwa, saboda a lokacin a Maka ne, a lokacin Lokacin da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya fara bayyana kira ne zuwa ga Allah, sai ya zama su kafaran ƙursha duk wanda yawanci suka dinga kama sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suna ta azabta su. Yawwa, irin su Suhaibur Rumi, irin su Ammar dan Yasir, wanda suka same suka dinga azabta shi, suka dinga azabta shi. Irin su amma wanda shi Ammar dan Yasir, kaga sai da Abu Jahalin ya sa aka kashe mahaifiyarsa, aka kashe mahaifinsa, shi ma kuma ya wahala, ya wahala. Irin su Bila, yawwa, wanda ana rana cikin garjin rana za a ɗauko shi a shimfiɗe shi a cikin rana, rana tana gasa shi, sannan ga dutse an ɗora ma ƙaton dutse a kan ƙirjinsa, amma yana ahad, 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 ba abin da yake kira in ba Allah ba. To haka suka dinga yi musu. Kaga har ina tan shi Suhaibu ne ma lokacin ya zo ya tambayi ya zo ya samu, kamar da ya zo cikin Sahihul Bukhari, ya samu shugaba sallallahu alaihi wasallama a nan gindin Ka'aba, yake tambayi shugaba, yake cewa an sha lokacin sun sha wahala gurin kafirai, yake ce bazala yake ga masa, yake cewa laqad kana fi man qablakum, a cikin wanda suke gabaninku akwai wanda za a ɗauko zarto a ɗora a kansa a ce ko ya kafirce wa Allah ko kuma a raba shi biyu, amma ba zai kafirce wa Allah ba. Haka za a dinga didara ma zarton nan sai an raba shi biyu. Haka aka dinga yi. To saboda haka a cikin wannan halin ne Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan ayoyi dan a tsoratar da su mutanen Makka ga abin da su kuma mumine a haƙurƙutar da su, su haƙura akan wannan bin Allah da suke da irin azabtawar da Quraysha suke su ma Ubangiji zai halakar da su ne. Tunda a ƙarshe su ashabul ukhdud din, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ita wannan wutar da suka hura ita ce Ubangiji da izinin Allah wutar ta taso ga baki kuma ta zo ta ƙone su. Kaga suka sha azabar wutar duniya kamun kuma su je su tarar da ta lahira. Na'am. Wa ma naqamu minhum illa ay yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Ba abin da suke ƙi gare su, abin da suke ƙi shine imaninsu da Allah wanda yake al-aziz mabuwayi, al-hamid wanda yake abin godewa, shi suke ƙi. Kawai kasancewa sun yi imani da Allah wannan ne ba sa so. Kuma har yau idan ka duba za ga kafiran duniya ba wani abu suke ƙi ga musulmi ba, imaninsu da Allah, imaninsu da shugaba sallallahu alaihi wasallama. Yawa, shi sa za ga da wani zai zo ya yi wata tabo abu da bai dace ba ga janibin musulunci, sai ga yanzu yanzu na an fito ana kare shi, sai kafirin duniya sun fito suna kare shi. Yawa, to haka suke. Yawa, ba abin da yasa za ga ba sa son musulmi, kawai sun yi imani da Allah da shugaba shine suke yi. Yadda Allah ya gaya mana, wa ma naqamu minhum illa ayyuminu billahi al-aziz al-hamid. Na'am.
الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد.
Allazi lahu mulku samawati wal ard wallahu ala kulli shay'in shahid. Shine wannan wanda mulkin sammai da ƙasai yake nasa. Yawa, duk abin da yake a sama da ƙasa da abin da yake cikin su to yana cikin damƙar Ubangiji. Wallahu Allah wato mahadarci ne a bisa kowane abu. Na'am.
إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق.
Innal ladhina fatallu Innal ladhina fatanal mu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu falahum adhabu jahannam wa lahum adhabul hariq. Haƙiƙa wa'annan wato da suke azabta muminai, suke ƙona su, muminai maza da muminai mata, suke ƙona su da wuta ta hanyar jarrabarsu da suke yi a cikin addininsu, sun malam ya tubu, sannan kuma ba su tuba ga barin wannan aiki ba, ba su dawo sun rabu da wannan aiki ba, falahum azabu jahannam. To walle wa'annan wuta ta jahannama ta tabbata a gare su, walahum azabul hariq, wato azaba wadda take mai kuna ta tabbata gare su. Na'am.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير.
Innal ladzina amanu, haƙiƙa wayannan da suka yi imani da Allah, wa amilus salihati, kuma suka aikata aiki nagari. Kaga tanan zaka san shi dole sai an samu al-imani qaulun wa fi'lun. Shi imani sai an samu faɗi kuma sai an samu aiki, aiki na zuciya da kuma aiki na gabbe.
Shine mutum ya tattara za a kira cikakken mumini a gabanka ya dinga wato yin aiki, sannan kuma zuciyarku ita kuma ta gasgata. Na'am, shine innal ladina amanu, haqiqa wannan da suka ba da gaskiya da Allah, wa amilus salihati, suka aiki nagari, lahum jannatun, wato aljannati ta tabbata gare su, tajri min tahtiha lanharu, wanda ƙoramai suke gudana a ƙarƙashin ita wannan aljannatan, ƙoramai suke gudana a ƙarƙashinta. Shine Malam Ɗabari yake cewa wayannan ƙoramai su ne ƙoramai guda uku. Ɗaya ƙoramar giya, ƙorama ce ta tatattiyar giya, giya irin ta aljanna. Ta biyu kuma ƙorama ce ta nono. Malam, banda Allah ba zai ƙoramar nono? Ai sai Allah. Yawwa, sannan ta uku kuma ƙorama ce ta zuma, zuma irin na aljanna. Yawa, to wannan ita su ne suke gudana a ƙarƙashin wannan gonakin. Yawa, zalikal fawzul kabir, wannan shine rabo wanda yake mai girma. Na'am.
إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود.
Inna baɗasha rabbika, haƙiƙa kamun Ubangijinka, damƙar Ubangijinka ga su kafirai, lashadid, wallahi wannan mai tsanani ne, mai tsanani ne, wato damƙarsa ga kafirai. Yawwa, innahu huwa yubdi'u, haƙiƙa shi Ubangiji huwa yubdi'u, shine yake ƙagar halitta, wa yu'id, kuma shine yake dawo da su. Na'am. Wa huwal gafur, Ubangiji mai gafara ne da mumine, Allah magfirna. Alwadud, wanda yake kuma wato masoyi zuwa ga masoyansa. Yawa, ko ya zama masoyansa suna son sa, ko kuma shi Ubangiji tabarakallah mai soyuwa ne zuwa ga muminai. Na'am.
ذو العرش المجيد.
Na'am.
فعال لما يريد.
Zul arshil majid, ma'abocin al'arshi, almajidu, wanda yake mai girma shi Allah. Fa'alul lima yurid, mai aikata abin da ya nufa, abin da ya so haka yake yi shi Allah. Ma'ana ya fa'alu ma yuridu kenan, yana aikata dukkanin abin da ya so. Yawa, yadda wato ya shigar da wayannan gidan rahama muminai, ba wanda zai hana shi. Sannan su kuma kafirai ya shigar da su gidan fushinsa, gidan azaba, ba wanda zai hana shi. Yawwa, wannan ya yi shi musulmi, wannan ya yi shi akasin haka, wannan yadda ya ga dama haka yake yi a cikin ikonsa, a cikin mulkinsa. Shi sa a cikin ayoyin Alkur'ani ban ga ayar da inda aka zo aka karanta wa Shehu, Shehu za ga ya fashe da kuka irin wannan ayoyin ba. Yawwa, she ko karatu ake masa Alkur'ani, za ka ji in ya ce fa'alu lima yurid ko kuma ya fa'alu ma yurid, sai ga she ya fashe da kuka. Ka ji na cewa Allah fa kenan yana aikata yadda ya so, mai yin yadda ya ga dama ne. In dai iradarsa ta nufa abu, to yanzu yanzu nan sai abu ya kasance. To wannan kuma duk mai hankali in ya ga irin wannan dole ji tsoron Allah. In iradarsa ta nufo akan abu, yadda ya ga dama haka yake yi. Yawwa, abin da yake so haka yake yi. To shi yasa kawai ga mumini ko mutum ya zama ya sallama Ubangiji kawai, mutum a same shi da taslimi. Yawwa, a samu a taslimu lima ja'a min Allah. Duk abin da ya zo daga Allah shikenan ka miƙa wuyanka ka yadda, kar a same ka garaki. Duk abin da ya gani zuciyarka ta jawo shikenan, in dai Allah ya to shikenan mun yarda da haka. Na'am, Allah mana liɗifi. Na'am.
هل أتيك حديث الجنود فرعون وثمود بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ.
Kuma ita wannan aya fa'ala lima yuridi, kamar da Shehu Sawi ya faɗa, ita take nunawa wato babu wani aiki da za a ce ya wajaba gurin Allah. Yawwa, babu wani abu da za a ce ya wajaba gurin Allah. Dan kakka ko kana ta addu'a, kana ta addu'a, kana ka ce ai dole sai Allah ya yi kaza. A'a, babu dole a gurin Allah. Yawwa, yadda ya ga dama haka yake yi. A matsayin kai kuma na bawa, ka kaskanta kai, ka roƙe shi, kai bamban baɗanci, ka ba shi girma, ka ba shi ƙasaita, Ka sai kuma ka kama kafa da shugaba sallallahu alaihi wasallama wanda ya fi so, ka nema Allah kai mun kaza, Allah kai mun kaza, Allah kai mun lidifi, yake sai yake nan ka shafa, kuma sai ka zuba mai ido, in ya ga dama yayi, in bai ga dama ba kuma in bai yi ma ba wannan adalcin sa ne. To Allah kenan. Na'am, shine ya ce hal ataka hadisul junud, yake cewa ya rasulullah, ya ce yanzu labarin rundunoni bai zo maka ba? Fir'auna wa samud, su rundunonin nan su ne fir'auna wa samud da kuma samudu mutanen Annabi Salihu. Balil lazina kafaru, ya ce bari dai wa'annan wanda suka kafarcewa Allah fi takazib, sun kasance a cikin zartuwa, cikin ƙaryatawa da ayoyin Ubangiji. Wallahu min wara'ihim muhit, Allah kuma wato ya ritsa, wato Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ritsa su gabaki ɗayansu ta ko'ina. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ritsa su, ma'ana suna cikin damƙarsa. Bal huwa qur'anun majid, bari dai shi alqur'ani, wato alqur'ani ne wanda yake majidin mai girma, filohin mahfuz, wanda ya kasance a cikin Allahul mahfuz. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق. النجم الثاقب. إن كل نفس لما عليها حافظ. فلينظر الإنسان مم خلق. خلق من ماء دافق. يخرج من بين الصلب والترائب.
Na wannan suratul tariqi kenan, wadda ita ma makiya ce, ta sauka qabla hijrati, tana da ayoyi 17. Ta fara da Bismillahir rahmanir rahim, was sama'i wat tariq. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yayi rantsuwa da sama wa tariq da kuma taurari waɗanda suke masu bullowa da daddare, da daddare sai gansu sun faɗo sun bayyana, in rana ta yi kuma sai su ɓuya. Wa ma adraka ma tariq, me ya sanar da kai menene ita wa'annan attariku din, wa'annan taurari? Annajamu saqib, ya ce wato annajamu shine mala ya ce ko dai ya zamo tauraro ƙwaya ɗaya shine asurayya, ko kuma dukkanin wani tauraro ma su ne taurari, tauraro wanda yake as-saqibu, wanda yake mai haske, wanda hasken sa yake huda duhu. In kullu nafsin lama alaiha hafizu, cewa lamarin da sha'anin ita kowace rai akwai wanda yake mai kiwo a kanta, wanda yake daga cikin mala'iku wanda suke kiyaye ayyukan da ita wannan ran take yi na alheri ne ko kwana sharri. Falyanzur linsanu, ya ce shi mutum ya duba mana, duba na izina, duba na tunani, duba na hankali, min makhluqin, min makhluqa, daga me aka halicce shi ne shi mutum ya duba ya gani daga me aka halicce shi. Khuliqa min ma'in dafiq, an halicce shi daga ruwa wanda yake mai izo, wanda mai izo wajen fita. Yawwa, shine ruwan da yake kasancewa da tsakanin namiji da mace. Ya kharuju min bainas sulbi, wanda yake fitowa ta tsakanin tsatsan namiji, wata ra'ib, da kuma tsatsowa, da kuma wato wajen kasusuwa na ƙirjin mace. Tsakanin shi mutum yake fitowa, tsatsan namiji da tsakanin kuma ƙirji na mace, daga nan mutum yake fitowa. Allahu akbar. Innahu, muje.
إنه على رجعه لقادر. يوم تبلى السرائر. فما له من قوة ولا ناصر.
Yanzu duk wannan ya isa wato musan kasaitar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, irin wannan ilmai na alqur'ani. Kaga wannan fiye da shekara dubu kusan 1400 shugaba sallallahu alaihi wasallama gashi ummiyun sallallahu alaihi wasallama ya taso a cikin jama'a mutanen Makka wanda su ma ummiye ne, ba sa rubutu ba sa karatu, amma ya zo da ilimin duniya ga baki ɗaya. Yawa, ya zo da ilimin da a yau sai mutum ya zurfafa cikin bincike, cikin bincike zai ɗan gano wasu abubuwan irin wayannan. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tuni yayi bayanin sa. Shi yasa duk irin ilimai Wato kaga yanzu asalin halittar ɗan adam daga inda ruwan namiji yake towa da na mace. Mazala kaga a wannan ayar gashi manzo Allah ya zo da alqur'ani duk ya mana bayanin wannan. Duk wannan ilimin science, yawa ilimin technology da ya bayyana a wannan zamanin, duk manzon Allah ya zo da shi sallallahu alaihi wasallama. Yan kaga akan ita shi yadda kasancewar ɗa yake, kaga a cikin ka duba a cikin hadisin Bukhari, farkon zuwan manzon Allah Madina lokacin tun ana Quba, kaga su Yahudu su Abdullahi bin Salamu, kaga sun zo gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama. Daga cikin abin da suka tambayi manzon Allah, wato sun tambayi shugaba akan yadda wato mai isa wani zubin ɗa sai ya kama da ubansa ko kuma ya kama da dangin ubansa, wataran kuma sai garo ya kama da babarsa ko dangin babarsa. Wannan zuwan manzon Allah Madina tun ana Quba suka zo suka tambayi shugaba, manzon Allah kuma ya musu bayani, ya ce idan ruwan namiji wato ya zama yaron jayi ruwan mace, to shine sai ka ga yaro ya yi kama da ubansa ko kuma sai ga yaro ya yi kama da dangin babansa. Ƙarshen da sai tafi can cikin kakanninsa na ɓangaren uba na bakwai sai iyo kama da wani. Sai ga yaro gabaki ɗaya ka gan shi gabaki ɗaya bai kama da ubansa ba, bai kama da babansa ba, to can cikin kakanni ya tafi ya je ɗauko ne ya kama da shi. Ko kuma idan ruwan ita mace ya zama yaron jayi na namiji, sai ga yaro ya tafi can a dangin babarsa, ya tafi can wata kaka ta 10 ma ya ɗauko ta, sai ga yaro a rasa inda yake. Ah, to shi wannan yaro bai kama da uwa ba, bai kama da uban ba, to can ya tafi. Wannan duk manzon Allah ne bayanin wannan sallallahu alaihi wasallama. Kaga abin da yanzu ba a yi sai an taya ana ta bincike, an samu microscope, an zufa ana ta hange hange za a gano irin wannan. Amma tuni annabi rahama ya bayanin wannan. Sannan shi kansa irin taɗawurin da ɗa yake yi a cikin ciki, manzo Allah ya bana bayanin wannan. Ita shi kansa mani in ya shiga cikin mahaifa kaga zai yi kwana 40, daga nan kuma zai juya ya zama jini yana kwana 40, daga jinin kuma zai juya zai zama tsoka yana kwana 40. Kuma yanzu da bincike kuma ya tabbatar da haka aka ga haka ɗin. To inda ma kuma ƙarin mu'jiza gagara ta manzon Allah take, ba za Allah sai ya faɗi wani abu wanda kuma har yau kuma ba wanda ya sai kuma ya faɗi wannan abin. Shine sai ya faɗi daga nan kuma za a busa masa rai, daga nan kuma shikenan sai a zo sai a rubuta ajalinsa ran da zai mutu, wanda babu wani bai bincike a yau a duniya da zai gano sanda mutum zai mutu. Manzo Allah shi tun a ciki zai faɗi sanda zai mutu, sannan sai a faɗi kuma irin arzikinsa in ya zo da iskar da zai sha, da abin da zai ci, da ruwan da zai sha, da maganganun da zai yi, da duk inda zai je. Tun a wannan lokacin manzo Allah ya bayani ya ce za a rubuta ga irin abin da zai. Sannan tun a wannan lokacin za a rubuta cewa ɗan aljanna ne a samu cikinsu ko kwaɗan wuta ne. Manzo Allah duk yayi bayanin wannan, wanda a yau kuma ba wanda ya sai gano wannan. Ya gano ga iya adadin abin da mutum zai ci a rayuwarsa, ga shinkafar da zai ci, ga tuwon da zai ci, ga irin guraren da zai ci. To tun a ciki an gama wannan, manzo Allah kuma ya bayanin wannan. Wannan sai annabi. Shi yasa wanda ya san lamarin annabi, yake bibiyar lamarin shugaba, yake karanta alkur'ani, ya san sirar manzon Allah, to wani abu ba zai zo kuma wai ya bashi sha'awa ba ya burge shi. Wallahi wani abu ba zai burge ka ba in dai ka san lamarin annabi, kana bibiyar sirar ta manzon Allah, kana bibiyar alkur'ani, wallahi wani abu ba zai burge ka ba, wani abu ba zai zo ka dinga sha'awarsa ba. Za ka san ga abin so, ga abin mamaki, ga abin gigitarwa, shine annabi, shine alkur'ani. Na'am, to mu je. Shi ina ne? Innahu haƙiƙa shi Ubangiji tabaraka wa ta'ala ala raji'ihi laqadir, mai iko ne akan dawo da shi matacce. Na'am, yawmu tubla sara'ir, a ranar da ake yayi wa as-sara'ir abubuwan da suke a ɓoye, kamar irin abubuwan da zuciya ta ɓoye su, a ranar za a binciko su, duk za a fito da su fili, duk abin da ake ɓoye shi. Don alƙiyama ta zo, to ranar silili kenan alƙiyama, komai za a buɗe shi. Yau mutublar sara'ir kenan, komai duk wani abu da yake a ɓoye za a bincito shi, za a fito da shi fili. Fama lahu min quwwatin, dan haka shi wanda yake inkarin tashin alƙiyama, fama lahu min quwwatin, ba shi da wani ƙarfi.
Wanda zai iya wata kuwa da za ta tsare shi ga barin azabar Ubangiji, wala nasir, kuma ba shi da wani mataimaki wanda zai ije masa azabar Ubangiji. Wasama'i.
والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا.
Wasama'i zatar raja'i. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yi rantsuwa da sama ma'abuciyar zubar da ruwa, wato shine a kenan, ruwa da yake komowa lokaci-lokaci. Yawwa, lokaci-lokaci. Yan kaga muna fuskantar damuna, yan kaga ba damuna ba ta shigo ba. Yawwa, to wata hikima ce ta Allah. In damuna kuma ta zo sai a yi ta ruwa, a yi ta ruwa, lokacin yana wuce kuma sai ruwan ya tsaya, sai wata damuna ta zo kuma sai ruwan ya kuma dawowa. To hikima ce da Allah. Yanzu da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sanya duk yanayi duk damuna ne, ba za a zauna lafiya ba. Yanda za a sakan mana ruwa, ai ta ruwa, ai ta ruwa, ai ta ruwa, sai kuma an zo ana addu'a ana neman kuma ruwan ya tsaya. Yanzu ko da damunar za ga mun zo ana ta roƙon ruwa, daga ruwan kuma ya zo ya kwana ɗaya aka kamar irin fiye da sati ana ruwa na, sai kuma ana addu'a ana neman tsarewar ruwa. To wata hikima ce ta Allah da Ubangiji ya sanya ita, shi kansa ruwan lokaci lokaci yake dawowa. Hikima ce ta Allah da kuma yin liɗifi ga muminai. Wal ardu zati sana'i, da kuma ƙasa wadda take ma'abuciyar tsagewa, ta tsage tsirrai su dinga fitowa. Innahu, haƙiƙa shi alƙur'ani, la qaulun fas, wato zance ne wanda yake rabe tsakanin gaskiya da ƙarya. Yawwa, ko kuma la qaulun fasal, zance ne wanda yake na gaskiya. Wa ma huwa bil hazal, shi kuma ba sururi ba ne, ba wasa ba ne alqur'ani, ba wasu sururin zance ba ne haka, wa zance wanda yake na barna. Innahum yakiduna kaida, haƙiƙa su kafirai wato suna shirya makida, suna mugun, suna shirya makida wato ga janabi na sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ko ga janabi na musulunci. Har a yanzu kuma haka ne, kafiran duniya suna nan suna ta shirya makida ga musulunci. Yawwa, kullun kulle kullen su ya za a dakatar da musulunci, amma kuma wane mutum, musulunci ba zai tsayu ba. Yawwa, wa akidu kaida, Allah ya ce ni kuma wato ina musu istijraji, ina sakayya musu a cikin yin wato a cikin irin kaidun da suke yi. Fa mai hilal kafirina, don haka ya Rasulallah, wato ka jinkirtawa su wa'annan kafirai, ka saurara musu, amhilhum, ka jinkirta musu ruwaidan ɗan kaɗan. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى.
Na'am, to na'am, wannan suratul ala kenan, wadda tana da ayoyi, tana da aya 19, ita ma makiya ce, wadda kamar yadda ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari, hadisin Bara'u dan Azib, cewa yana cewa mu mutanen Madina lokacin hijira farkon wanda ya fara zuwa mana shine Mus'ab dan Umair. Daga nan sai Abdullahi bin Ummu Maktum suka zo suna karantar da mu Alqur'ani. Ya ce daga nan kuma sai na Umar dan Khattab, shi da ya tashi hijira sai gashi ya zo da mutum 20. Yawwa, to daga nan kuma sai shugaba sallallahu alaihi wasallam shi ma kuma ya zo mana Madina, wanda yake cewa a wannan lokacin mutanen Madina ba mu taɓa yin farin ciki irin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Madina ba, har sai da wato kuyangi da yara suka haɗu ko ina yawo ake ana ja a Rasulullahi, ja a Rasulullahi, manzon Allah ya zo, manzon Allah ya zo. To shine yake cewa zuwan manzon Allah kuwa a lokacin ma karatu na har ya kai sabbi, na haddace sabbi, inda shi Barawu dan Azib. Yawa, kuma kaga akwai hadisi da ya tabbata ga sai da Aisha, ina da ta ruwaya Turmuzi ce, wadda take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana yin wutirinsa raka'a uku. Ta farko yana karanta sabbi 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 sarbi a'ala. Raka'a ta biyu yana karanta kuliya.
Raka'a ta uku kuma yana karanta kulhuwa da kuma falaki da nasi. Yana nan a cikin Turmuzi. Na'am. To shine ta fara da Bismillahir rahmanir rahim, sabbihi isma rabbikal a'la. Ka tsarkake Ubangijinka wanda yake al'ala, wanda yake mafi girma, wanda shine mai girma, babu wani mai girma sai shi Allah kenan. Shine a ruwayar Imam Ahmad daga Abdullahi bin Abbas yake cewa duk sanda shugaba sallallahu alaihi wasallama ya karanta wannan sura ta sabbi, in ya ce sabbi isma rabbikal a'la, ya ce manzo Allah ce sai ya ce subhana rabbiyal a'la, kuma subhana rabbiyal a'la allazi khalaqa fasawwa, wannan da ya halitta, fasawwa kuma ya daidaita halitta, yawa ya sanya gabansu a daidai cikin tsari. Wallazi kaddara, wannan da ya kaddara dukkanin abin da ya so, Allah kenan. Fahada, kuma sai ya shiryar da komai zuwa ga abin da ya kaddara masa. Abin da ya kaddara ma a azal, tun azal, in Allah ya kaddara ma sa'ada, to kana zuwa duniya shikenan sai shirya ta da kai zuwa aikin alkhairi. Allah ya sa haka an kaddara mana sa'ada. Wanda kuma Allah ya kaddara musu shakawa, tsiya, Allah ya tsare mu, kafirai kenan. To su kuma da suka fito sai Allah ya shiryar da su zuwa ga wannan aikin na shakawa. Yawa duk abin da Ubangiji ya kaddara ma tun fil azal, za ka yi kaza, za ka yi kaza, za ka je waje kaza, za ka je waje kaza, to Ubangiji kuma sai ya shirya da kai zuwa wannan abin. Wallazi akhrajal mar'a, wannan kuma da ya fitar da almar'a, makiyaya, shine abin da dabbobi za su ci, Ubangiji ya fitar da shi. Faja'alahu, na'am.
فجعله غثاء نحوا سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله.
Faja'alahu gusa'an.
إنه يعلم الجهر وما يخفى.
Nan faja'alahu gusa'an ahawa, Ubangiji kuma sai ya sanya shi wannan abin da ya fito da shi na makiyaya din, bayan da yana kore, Ubangiji sai ya sanya shi kuma ya zama karmami wanda yake a bushe, kuma a hawa, kuma daga nan kuma sai ya zama baki, ya bushe kuma ya baki. Sani uka falatansa, da haka ya Rasulallah, da sannu za mu dinga karantar da kai falatansa, kuma ba za ka manta abin da muke karanta ma ɗin ba, illa ma sha Allahu, sai dai ko abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya so na hanyar Ubangijin in ya cikin hikimarsa in ya nufi ko a ɗauke tilawar wani abu daga cikin Alƙur'ani abin da aka karantar da kai, ma'ana a yi nusuhar tilawarsa ko a yi nusuhar tilawar da hukuncinsa, to shi kenan wannan kuma shi ne Ubangiji idan ya so, Ubangiji kuma sai ya ɗauke wannan gare ka ya Rasulallah. To an ce wannan shi ma yana daga cikin wato abin da yake daɗa buwaya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. An ce Jibril in ya zo yin karanta wa shugaba sallallahu alaihi wasallama Alqur'ani, manzo Allah sai dinga bi, yana biya, yana karantawa. To sai Allah ya ce aka ce kamar ya daina wannan, yawa cewa shi haddacewar a gurin Allah yake. Yawa da sannu mu za mu karantar da kai, kuma wannan riƙe shi wannan a gurin mu yake, kamar yadda cikin suratul Mudassir ko. Na'am, sani ka falatan sa illa ma sha Allah innahu ya'lamul jahara, haƙiƙa shi Allah ya san abin da yake a bayyana na aiki da faɗi, wa ma ya hafa, da kuma abin da yake a ɓoye.
ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى.
Wani yassuruka lil yusra, kuma da sannu, ma'ana za mu sawwaƙe ma, za mu sawwaƙe gare ka zuwa ga addini wanda yake mai sauƙi, shine wato a shari'atu sahala, addini wanda yake mai sauƙi. Yawa shi yasa kaga in ka duba hadisin Bukhari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa inna dina yusrun, shi addini wato abu ne wanda yake mai sauƙi, walan yusha da haza dina ahadun illa galabahu. Yawwa babu wanda zai zo tsananta akan addini illa galabahu, face addini ya rinjaye shi. Za ce fasaddudu wa qaribu sallallahu alaihi wasallama, Kuma idan ka duba za ga hadisin sai da Aisha take cewa ma khuyyira Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama baina amrayni illa ikhtara aisarhuma ma lam yakun isma. Ba a taba ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zabi akan abubuwa ƙwaya biyu ba face sai ya zabi wanda yake mafi sauƙi, sai dai in dai abin nan ba laifi ba ne. Na'am. Fazakir inna fa'atu zikira, dan haka ka yi gargaɗi da alqur'ani. Inna fa'atu zikira, a yayin da shi gargaɗin yake amfani. Na'am. To kaga shi yasa a nan wajen shi mala yake cewa wato ya kaddara cewa yayi abin da ake cewa iktifa'i. Yau to ma'ana ko da wato gargaɗin ba zai amfanar ba, wato dai ka yi gargaɗi ya Rasulallah. Na'am, saboda innama anta muzakkir, dahar dai kai mai gargaɗi ne, shine abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi. To kuma a nan dai akan wannan ayar da Allah yake cewa fazakir inna fa'atu zikira, ka yi gargaɗi a yayin da shi a inda ma'ana gargaɗin yake amfani. To shine za ga a nan wato shine abin da Ibn Kasir shi ya kawo a cikin tafsirinsa, yake cewa a nan wajen ta wannan ayar za a riƙi ladabi gurin nashara ilimi. Yawwa, na cewa shi ilimi ba a nashara shi sai a gurin ahalinsa. Idan ka san misali za ka zo za ka gaya mutane wani ilimi, sai ya zama amma ilimin nan da za ka zo za ka sanar da su, maimakon su ƙaru su ƙara imani, halinsu ya ƙara kyau, wannan zai ƙara zawata su, ƙarshen ta abin da zai abin ya kawo fitina, ko kuma ya kawo fitina, ko kuma su daɗa juya baya ma ga barin addini. To wannan ilimin gwanda ka bar shi kada ka faɗa. Shine abin da Sayyidina Ali yake faɗa, haddusun nasa bima ya'rifuna atuhibbuna an yukazzaba Allahu wa rasuluhu. Ka sanar da mutane da abin da suka sani. Shin kuna so a ƙaryata janabi na Allah ne da shugaba sallallahu alaihi wasallama? Idan ka zo komai, shi yasa shi malami yana da kyau duk wanda yake amsa sunan mai wa'azi ne ya fahimci ladabi, wato irin tsari yadda musulunci ya ajiye akan wa'azi. Ba ko menene za ka zo kai mai wa'azi ka ta watsa wa jama'a ba. Akwai abin da idan za ka faɗe shi ka tabbatar abin nan maimakon ya kawo gyara zai kawo ɓarna ga al'umma, zai kawo ɓarna, zai kawo wato tawaya ga musulunci, to wannan abin ka bar shi. Kuma sunna ta nuna haka. Kaga a cikin hadisin Bukhari, a cikin inatin kitabul ilmi ne, akwai tabwibi da Bukhari yake cewa babu man hassa bil ilmi qauman duna qaumin karahiyata Allah ya fahimu. Yake cewa babi kenan wato wanda ya keɓanci mutane da wasu ilimi amma bai keɓanci wasu ba don shayin kada su fahimta. Sannan ya kawo a cikin wannan, a cikin kitabul ilmi ya kawo hadisin nan na hadisin Sayyida Aisha wanda take cewa Manzo sallallahu alaihi wasallama yayi nufin zai canja ginin Ka'aba ya mai da ita alaƙa wa'id Ibrahim, sannan ya mai irin yadda Annabi Ibrahim ya gina ta. Kaga sai shugaba sallallahu alaihi wasallama sai ya fasa yin haka, ba don kuma ba, ya ce saboda Ƙuraishawa ba su daɗe da barin musulunci ci ba. Eh? Hmm? Ba su daɗe da shiga musulunci ba su Ƙuraishu. Wannan sai sa shugaba sallallahu alaihi wasallama sai ya bar wannan. Yawwa, to kaga ashe kaga zai nuna ma manzala sallallahu alaihi wasallama gashi yana da zai yi abu, amma saboda wata illa wani sababi manzan Allah sai ya bar shi. Gashi abin da yake so yi kenan amma sai ya bar shi. To kai ma mai wa'azi sai kana bin irin wannan adabin. In ka zo za ka faɗa abu, musamman a yanzu kasancewa abu zai kawo tashin hankali tsakanin musulmai, zai kawo raba kan musulmai, to gwanda ka bar wannan abin. Al'umman musulmi ta haɗu bai ɗaya ya fi wannan ilimin da za ka faɗa. Kuma kaga shine kamar hadisin Sayyidina Anas, kaga sun fito daga baya ne zamanin sahabbai, lokacin zamanin shugaba ya wuce, kaga sun fito za su fita aikin hajji, sai suke tambayarsa a zamanin shugaba sallallahu alaihi wasallam ya kuke yi ranar tarwiya? Ya faɗa cewa kan can muna fita ne da hantsi kafin azahar. Manzo Allah yana fita ya je sallar azahar Amina.
Amma sai wanda yake mata tambaya sai Anas yake ce masa ifa'al kama fa'ala umara'uka, yadda yanzu wannan shugabannin suke yi ka bi su ka yi din, ka ajiye wacce sunnar. Dan me ya gaya masa haka? Saboda a yanzu kawo wannan ilimin zai kawo tafriki tsakanin al'ummar musulmi. Shi kuma babu sharri, babu sharri irin rabuwar kan al'ummar musulmi. Duk wani sharri ta nan yake shigowa. Inda aka ce al'ummar musulmi kansu ya rabu, kansu ya dare gida biyu, to nan ne kafirai suke samun damar shigowa a darul Islami su zo su yi abin da suka ga dama. Shi yasa ga malami ya kula da irin wannan, duk abin da ka san za ka faɗe shi zai kawo rabuwar kan musulmi to ka bar shi. Dan kakka je alkiyama Allah ya kama ka da laifin cewa ka raba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam al'ummarsa. A ranar da manzo Allah zai dinga ummati ummati ummati, al'ummata al'ummata, kai kuma sai a zo da kai kuma ka raba manzo Allah, ka raba kan al'ummar annabi. To da Allah ƴan uwa mu dinga kiyayewa, babu sharri irin rabuwa al'umma musulmi, al'umma musulmi ta rabu gida biyu. Duk sharrin da yake faruwa a yanzu daga rabuwar kan musulmai ne. Wancan ya yi can, wa'ancan sun yi can, wa'ancan sun yi can, wancan ba ruwansu da wancan, to dole ku a samu tashin hankali a ciki. Amma da musulmi za su haɗa kansu, su haɗa kansu, babu tsangwamar juna, babu zagin juna, to sai kaga abubuwa kuma sun yi kyau. Allah sa mu dace. Sai ya zakaru mai ya khasha, ya ce da sannu wanda yake shayin Ubangiji zai wa'azanta da ita. Wa ya tajannabu hal ashqa. Na'am.
سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى.
Wa ya tajannabu hal ashqa, wanda yake kuma mafi shaƙawa shine kafiri kenan, mafi tsiyata. Wa ya tajannaba, shi kuma zai nisance ta, wato ita gargaɗin. Na'am.
الذي يصلى النار الكبرى.
Allazi yasla narar kubra, wannan da yake shiga wuta, wuta wadda take babba, ita ce wutar lahira, karamar wutar kuma ita ce ta duniya.
ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى.
Summa la yamutu fiha, sannan ba zai mutu ba a cikinta, balantana ya huta da ya huta, wala ya haya, kuma ba zai rayuwa ba, rayuwa wadda take mai daɗi.
بل تؤثرون الحياة الدنيا.
Kada aflaha man tazakka, haƙiƙa wanda ya tsarkaka ta hanyar yin imani da Allah, to wannan haƙiƙa ya rabauta. Wa zakara isma rabbihi fa salla, kuma ya ambaci sunan ubangijinsa fa salla, yayi sallah, shine sallolin nan ƙwaya biyar. Bal dai tuthiruna alhayatud dunya, ku kuna zaɓar rayuwar duniya, ku kuna fifita ta akan ta lahira. Na'am.
والآخرة خير وأبقى.
Wal akhirati, ita kuma rayuwa ta lahira ita ce mafi alheri, ita ce kuma mafi wanzuwa.
إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى.
Inna hadha, haƙiƙa wannan rabautar wanda ya tsarkaka da imani da kuma kasancewar lahira ita ce ƙarshe, ita ce mafi kasancewar lahira ita ce mafifici, to lafi fil ula, yana cikin littattafai na farko. Sufi Ibrahim wa Musa, su ne littattafan nan da aka sako wa Annabi Ibrahim da kuma Annabi Musa. Na alhamdulillah, lokaci ya ko? Alhamdulillah. Musamman sayyidina. Alhamdulillah.
فاتحة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللطيف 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 اللطيف.
آية الكرسي. الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع.
Amin shi.
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
Alhamdulillah.